Mai sauraro, a gasken bayani wannan fitaccen jarumi wanda aka fi sani da suna Alhaji Lawan, a gasken bayani ya samu jinjinan yabo duba da yadda ya ci gaba da gudanar da acting nashi cikin wannan shirin fim na Labari Na. A gaskiya kowa ya yaba da yadda ya ci gaba da zama da kuma yadda da cewa shi lalle shi ya zauna da Jamila a cikin shirin fim Labari Na, duba da yadda mutane suke bayyanawa da cewa dama mai kwaɗayi mabuɗin wahala. Amma a gaskiya dai wasu dai suna ci gaba da bayyanawa da cewa su dai in dai su ne gaskiya za su haƙura da Jamila, tunda daga yadda gaskiya ya bayyana kuma ya gane, kowa ya fahimta da cewa ai mai nasara shine babban attajirin, kuma Alhaji Lawan babban direbansa ne kuma yaronsa ne. To amma a gaskiya dai wasu dai na nuni da cewa yadda ya ma Jamilan nan daidai ne, kai ya rabu da ita, ya nuna lallai shi yana son ta, haka dai zauna da ita, don saboda hakan shine zai sa ta gane kuranta sosai sosai. To, mai sauraro, kamar yadda kuke ganin wayannan abubuwan suke faruwa a cikin wannan shirin fim Labari Na, a gaskiya dai wannan shirin fim Labari Na yana da matukan kayatar da mutane, duba da yadda ana abubuwa ne a ciki tamkar da gaske, kuma abubuwa ne wanda suke faruwa kuma a yanzu haka suna iya faruwa a doron duniya gaba ɗaya. Kuma yanzu haka dai kusan ma a kansu ake gaba ɗaya. Duniya yanzu ta dawo wadda yake da shi shine mutum, wanda kuma ba shi da shi mutumin banza ne. To duba da yadda shi kuma arziki ana nuna mana da cewa nufi ne na Ubangiji, yau da kai ne, gobe kuma da ɗan uwanka. Ita kuma arziki wani lokaci akan iya gane ta, amma wani lokaci fa kana tare da mai shi, amma gaskiya ba lallai ka iya ganewa ba. A sakamakon hakan, dan Allah mai sauraro, da mu so dan Allah in dai wannan dai shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, dan Allah kafin mu sake muku wannan cikakkun rahotannin, dan Allah za mu so da ku saya ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Mun gode. To a gaskiyan bayani mai sauraro, kamar yadda kuke kan ci gaba da bamu haɗin kai a game da kallon wannan shirin fim na Labari Na, a gaskiya kuma ba abin da za mu ce sai dai godiya, kamar yadda Aminu Saira yake kan bayyanawa a koda yaushe. Kuma duba da yadda kamar mu ma kuke ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, a gaskiya dai ba abin da za mu ce muku mu ma sai dai godiya. Kuma ba abin da muke so da ku masu sauraro kamar ne dan Allah a ci gaba da kare haƙuri a game da wannan shirin fim na Labari Na. In Allah ya so ya da dawo muku shirin fim Labari Na, kuma dawo kalle shi fiye da yadda kuke kallo da. Kuma a gaskiya dai ana godiya, ana godiya sosai. A gaskiya dai masu sauraro, wannan shirin fim na Labari Na shirin fim ne ko mai dogon zango, shirin fim ne wanda yanzu dai gaskiya ba san iya iyakansa yadda dai saya ba, duba da yadda dai shirin fim Labari Na yanzu ma aka fara, kuma yanzu ma za fara ci gaba da fafatawa. Kuma don Allah masu sauraro, a yadda babban darakta Aminu Saira yake kan ci gaba da bayyanawa, wannan shirin fim ne na Labari Na, dan Allah daga zaran in yayi wani kuskure, shi dai mai neman kuma gyara ne. Don haka kuma shi ba mutum ba ne mai girman kai. Kuma a gaskiyan bayani mun yarda da wannan magana, saboda shi dai akwai da yaushe bashi da burin da ya wuce ya ga ya burge dan kallo. To don haka masu sauraro, don Allah nan za ku dakace mu. In dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, don Allah da mu so da ku saya ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Mun gode.